Allah shi kada yake ambata. To mun gode ma Allah. ‘Yan uwa, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan kana son duniya ka bi Annabi Muhammadu, ka so manzon Allah. Kana son ka samu duniya, to ka so Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi sai ta zo. Idan kana son lahira, ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta ka same ta. Idan kana son duniya, kana son lahira, ka riƙe sayyidina Rasulillah, za ka samu duniya, za ka samu lahira. Ɗan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne tilo. Sai Ibrahim ya ce yafassahu man lil khalaiqi yarfa'u. Allah ya ita mutum ɗaya ne rak, shi ne zai amfani al'umma, shi ne sayyidina Rasulillah. Shi kaɗai ne zai amfani al'umma. Sai sa sahabban da suka rayu da shi sai suka ce a'a, ba su yarda su ga ya sha ruwa ya rage ba, sai dai su ɗauka su shanye. Ba su yarda ya yi kaki ba, to yana yin yunƙurin zai kaki, kowannensu sai ya ƙoƙarin tattara hannunsa, yana tare rigarsa da mayafinsa, ta ina zai samu kakin manzon Allah, sai ya tafe shawa fuskarsa, saboda ya san amfanin manzon kakin manzon Allah. Idan suka samu silin gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi ana masa aski. Shi ba irin gashin mu ba ne, ba irin gashin kowa ba ne. Shi gashin sa ɗaya bayan ɗaya ake ƙirga ta. In aka zo aka na aski, to za ka iya ƙirga sili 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 guda kaza ne. Shi gashin shi baya irin ƙarƙashin nan ka gane silin na gashi ya zubi, a'a, shin aka yanke za a ɗauko guda ɗaya ne, ɗaya, biyu, uku, ana ƙirga shi. Har gashin manzo Allah yake. Sai haka idan aka gama masa aski, sai ce ka tara gashin. Sai maza Allah sallama an gama tara gashin, wanzami ya tara, sai ce to bani. Allah sallama sai ya je ka san hikiman, in ya bar shi yana sauka ƙasa, to za a yi dambe wajen ɗaukar gashin manzon Allah, za a yi dambe. Sai haka sai ya karɓa, sai ya miƙa, sai ya ce kai wani zo karɓi wannan, kai wa gashi. Sai a rinka zubawa, wani ya samu sili biyu, wani sili uku uku, gwargwadon da yana kasan ka ya zo, sai a raba wa mutane gashi. In ya gama, akwai wanda ba su nan, sai ce to wani a kai mashi wannan, kamar Anas, sai ce mashi Anas, kai ma mamanka wannan. Sai ɗibi gashi, sai ce kai mata wannan, ita tana son kayan manzon Allah ne. Ita ce inda idan yana baccin nan ta ji zufa, sai ta zo da ɗan auduga, sai ta rinka ɗan naɗe, tana naɗe zufan shi, tana naɗewa da auduga. Tsohuwa ce. Sai manzon Allah ya buɗe ido ya ce ke kuma zufan kike tattarawa? Ta ce ita ce eh ya Rasulullah. Me kike yi da shi? Ta ce wallahi ya Rasulullah, na kan sa ne a kwalban turare, sai zama duk duniya ba turare mai ƙanshin sa. Sai ce mata a san kin yi daidai. Kaji bai ce mata mushrika ba irin waɗancan mutanen masu cewa kaza. Manzala sai ce mata a san ki daidai kika yi, ba laifi ba ne, hakan daidai ne, ba laifi ba ne. To haka yake raba gashin sa. Haka nan da suka san waye manzon Allah, idan ya zo ya wanke hannu zai alwala, to wannan ruwan da ya wanke hannu wallahi ba su bari shi. Ruwan da ya wanke ba yana sai zube kafa, to ba za su yadda ba, sai su tare shi. Idan ya kuskura baki, ba sa yadda, sai sun kwashe. Idan ya wanke fuska, in ya duk abin da ya wanke na jikinsa, wa kadu ya qatatuluna fi wudu'ihi. Inji malamai, a ya hadisi na Bukhari ya ce wa kadu ya qatatuluna ala wudu'ihi, ruwan alolansa dambe dambe suke yi wurin su kwashe, su kwalfe, su shanye, su shafa jikinsu. Wannan shi ne manzon Allah. Waɗannan su ne sahabban manzon Allah wanda suka san ƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.